Daga haka ta kalli Yusuf da ke shafa tulin gashin kansa ta ce, "Burinka ya cika." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Wata rana za ta zo miki gida, Aunt." Daga haka ya nufi ƙofa. Rafi'a ta bi shi a baya tana ƙara yi wa Anti Khadija sallama. Bin su ta yi a baya, ta raka su har mota, sannan ta dawo ciki. Daga nan ya ja suka bar wajen. Suna komawa inda ya ɗauke ta, ta yi saurin buɗe ƙofar za ta nufi nasu motar, ya riƙo hannunta ya ce, "Your drugs." A hankali ta juyo ta karɓi ledan drugs ɗin ta ce, "Thank you." Daga haka ta juya ta nufi inda motarsu take. Mustapha na ganin ta ya tashi da sauri ya buɗe mata backseat yana murmushi ya ce, "Kin san Turawa nawa na gani sun wuce daga fitarki?" Rafi'a ta ɗan yi murmushi ta ce, "To idan mun je gida zan gaya Ummi sai ku yi magana." Ya sakar mata murmushi yana shafa ƙeyarsa ya ce, "Haba haba, ai maganar bai kai a je gun Hajiya ba. Ni ina, ni ina, ni ina waɗannan Turawa." Dariya ta ɗanyi ta ci gaba da danna wayar ta, shi kuma ya ja motar suka nufa fita daga clinic ɗin. Suka isa gida. Suna isa gida Mustapha ya yi parking ya fito ya buɗe mata ƙofa ya ce, "A huta gajiya." Ta ce, "Na gode." Daga haka ta nufi entrance ɗin cikin gidan. A hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga, sai da zuciyarta ta buga ganin kallon da Ummi ta yi mata. Ta yi saurin sunkuyar da kanta ta ce, "Ki yi haƙuri, I just saw your missed call now." Ummi ta ɗauke kanta ta maida kan TV ta ce, "Take your breakfast now. After I'll ki zo." Kan sofa ta ajiye ledan drugs ɗin, sannan ta nufi kan dining ta ɗauka plate da sabon spoon, sannan ta buɗe warmer. Few minutes ta gama cakalar abincin da ta ɗiba, sannan ta ɗauka glass cup ta buɗe dispenser ta ɗiba ruwa kafin ta koma falo ta zauna. Ledan drugs ɗinta ta jawo ta ɓalla wanda take sha as usual, sannan ta miƙe za ta bar falon. "Rafi'a," sunanta da Ummi ta kira ne ya sa ta tsaya. Ta juyo da sauri ta ce, "Oh Ummi, na manta kin ce idan na gama, idan na gama." Daga haka ta koma gefen mahaifiyar tata ta zauna. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu nan na gaya miki abu amma kin manta, Rafi'a. Me yake damun ki ne 2 days? Oh, you are sick these days?" Girgiza mata kai ta yi. Ummi ta ce, "To Allah ya shirye ki. Can you remind how many days baki kira Aunty Halima kin gaishe ta ba?" Turo baki ta ɗanya kafin ta ce, "Ummi, ce maki ta yi bana kiranta?" Ummi ta mata dakuwa ta ce, "Ko ƙarya ta miki? I don't know what's wrong with you these days. Gaba ɗaya kina turning upside down." Rafi'a ta sunkuyar da kanta ta ce, "Wallahi it's her fault, Ummi, haka kawai sai ta yi ta min wata magana da ba na so." Ummi ta dalla mata harara ta ce, "Do as you wish. Ko yayyanka ki take, ban ga dalilin rashin kiranta ba. Duk duniya ina da wacce ta fita ne? Yar uwata ɗaya tak a duniya. Ki yi kusan sati baki kira ta kin ji lafiyar ta ba. Idan baki kira ta ba, who will you call?" Shiru ta yi ta dinga jujjuya ring ɗin hannunta bata ce komai ba. Ummi ta miƙe ta ce, "Abban kuma ya ce baki kira shi kin gaishe shi ba." Murmushi ta yi jin an ambaci abbanta ta ce, "Ai Ummi, na fita very early today. Da ba zan manta ba." Ummi ta taɓa baki ta tattara plate ɗin kan dining ta wuce kicin. Phone ɗinta da ke kan TV stand ta ɗauka ta yi dialing number abbanta. Bugu biyu ya ɗauka haɗe da sallama. Bayan ta amsa ya ce, "Good morning, mommy na." Ta ɗan langwabar da kanta ta ce, "Morning, Abba, how is your work?" Ya ce, "All fine, mama na. You missed school today, why?" Cike da shagwaba ta ce, "Abba, na je clinic yau fa ni yau kuma ni kaɗai yau kuma. Abba, na je clinic yau fa kuma ni kaɗai na." Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "This is not safe at all. Ya za a yi ta barki ki fita ke kaɗai?" Shiru kawai Rafi'a ta yi tana jujjuya ring ɗin hannunta ta ce, "How many days baki kira Hajiya kin gaishe ta ba?" "She called me day before yesterday and yesterday too, still complaining. Me ya hana ki kiranta ki gaishe ta? Cewa ta yi ma ni nake hana ki zumunci da ita." Ta turo baki ta ce, "Abba, ɗazu fa Ummi ma sai ta mun faɗa, kuma ko na kira Momi sai ta yi mun maganar aure, as small as I am." Murmushi Abba ya kafin ya ce, "And that not the reason da zai sa ki yi sati ɗaya baki kira ta ba. Remember, she's the only one of your mother's sister." A hankali ta ce, "To, Abba." Ya ce, "Not just to alone. Idan baki kira ta ba, wallahi Abba zai manta da mamansa ya yi mata faɗa." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Insha Allah, Abba. When you are coming back? Muna ta missing ɗinka ni da Abdul." Cike da rarashi ya ce, Worry not, mamana, zan dawo ending week ɗin nan insha Allah. Ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya, Abba." Ya ce, "Amin. Try and be taking your drugs, ji." Ta ce, "To, yanzu ma na sha, Abba." Ya ce, "Good, we will talk later in the evening. I have a lot to cover." Ta ce, "Allah ya tsare." Ya ce, "Amin, mamana." Daga haka ya yi hanging ɗin call ɗin. Kwanciya ta yi akan sofa, ta buɗe lock ɗin wayarta, ta kira namban Momi. Yana fara ringing ta ɗauka. Rafi'a ta yi ƙasa da murya ta ce, "Assalamu alaikum." Ba tare da Momi ta amsa sallamar ta ba ta ce, "Ai ubanki kaɗai zai ce ki kira ni ki." Rafi'a da mood ɗinta ya canza ta taɓa baki ta ce, "Ba fa ki amsa sallamar ba, Momi, kuma ba Abba ya ce ma na kira." Kafin ta rufe bakin ta Momi ta ce, "Keep that your small mouth shut. In ba iskanci irin naki ba, kwana nawa baki kira ni ba? Ko dan ni ba Zainab bace?" Rafi'a ta bubbuga kafar ta a ƙasa ta ce, "To ki yi haƙuri, ni wallahi zancen auren da kike min ne bana so, shi yasa bana son kiranki." Momi ta ja dogon tsaki ta ce, "Ai da dangin ubanki ne da yanzu kin ishe su da kira. Kowa da dangin uwarsa yake fara alfahari, amma ban da ke saboda wauta ta miki yawa. In ba hauka ba, me suka muku wanda kuke jin daɗin sa?" A hankali Rafi'a ta ce, "To ki yi haƙuri. I know I hurt, but that's not my intention. How will I not call my mommy bayan kin yi one month baki a ƙasar? Wallahi ina missing ɗinki sosai." Ajiyar zuciya Momi ta sauke ta ce, "Fine, ina kuma ina fine, ita kuma mahaifiyarki zan kira ta. Zan kira ta in tuna muku cewa ni yayarta ce, ni kaɗai take da shi a duniyar nan tunda ba uwa ba uba." Dariya ta yi a hankali ta ce, "Ai mun sani, Mom, tana kuma gaya mana. Ni maganar aure ne ba na so kina mun wallahi." Momi ta ce, "Bari dai na dawo ƙasar kafin komai. Aure ko ba kya so sai kin yi shi, tunda ba zama za mu yi ta yi da ke ba." Rafi'a ta yatsuna fuska ta ce, "Ai Abba ya ce is not Abba, ai Abba is not in sport. SS2 fa kawai nake. Mom, SS2 fa kawai nake, Mommy. Why not idan na gama digiri?" Mommy ta ce, "Allah ya kiyaye, kina gama secondary school zaki yi aure, shi yasa nake tuna miki ki tsai da miji. Shi kuma abban naki idan ba zai aurar da ke ba sai ya bani ke, tunda shi gani yake kamar labari kawai nake. In dai ina raye, sai dai ki karasa karatun a gidan mijinki." Rafi'a ta dan taɓa baki a hankali ta ce, "Ai iyaye na ma ba yarda za su yi ba." Cike da masifa Momi ta ce, "Yi mun bori don ban haifa ba. Da a ce ina da 'ya'ya, mai zai sa na saka miki ido, Rafi'a? Ai rashin babu ne." Jin mood ɗinta ya canza ne ya sa Rafi'a yin dariya, sannan ta ce, "Just joking fa, Momi, ki yi haƙuri." Momi ta ce, "Sai an jima, zan kira idan na koma gida." Bata jira cewa Rafi'a ba ta yi hanging ɗin call ɗin. Wajajen ƙarfe 3 na rana Rafi'a ta tashi daga nan nauyin baccin da ya yi gaba da ita. Ta miƙe a hankali ta shiga toilet ta yi brush. Ta ɗoro alwala ta fito. Hijabi har ƙasa ta saka, sannan ta hau kan sallaya. Bayan ta idar ta yi addu'a, sannan ta cire hijab ɗin, ta ɗauki phone ɗinta da ke kan gado ta fice a ɗakin. Tafiya take cikin quick light step har ta ƙarasa sauka daga stairs ɗin. Tana ƙarasawa cikin falon tana kallon Ummi da ke marking papers ɗin gabanta. Sam bata kula da lovely brother ɗinta da ke zaune kan dining ba. Bayan ta zauna gefen Ummi, ya taso a hankali ya cire scarf ɗin kanta. Ta yi tsaki ta juya tana kallonsa ta ce, "Ka dawo kenan." Daga haka ta ƙwace hulanta ta saka. Tana juyawa ya ƙara cire mata yana dariya kamar za ta yi kuka ta ce, "Ummi, wallahi zan zana Abdul. Kin ga abin da yake mu?" Ko kallon su Ummi ba ta yi ba bare ta yi magana. Abdul ya zauna gefen ta, ya ɗora hannunsa a shoulder ɗinsa ya ce, "How are you, Antina? Yau a school ana ta tambayan ki. Na ce kin je follow up clinic." A hankali ta ce, "Ok." Bayan Ummi ta gama marking ɗinta, ta ɗago tana kallon Rafi'a da gaba ɗaya ta yi collapsing jikin Abdul tana kallo. Ummi ta dalla mata rara ta ce, "Tashi maza ki zauna." Miƙewa ta yi da sauri tana turo baki ta ce, "To Ummi, ki ce ya tashi na kwanta. Mu uku akan sofa ɗaya?" Ummi ta ce, "Ke ki koma can mana." Ta maƙe kafaɗa ta ce, "Ni kusan ki zan kwanta." Tana rufe bakinta Abdul ya tashi nufi ɗakinsa yana murmushi ya ce, "Na karɓa girman." Daga haka ta koma ta kwanta ta yi filo da cinyan umminta. Bayan few minutes Ummi ta ce, "What did you told Abba in the morning?"
Tashi Rafi'a ta tana kallon ta ce, "I haven't told him any." Kallon da Ummi ke mata ya sa ta yi shiru tana sunkuyar da kanta. Ummi ta ce, "This should be the last za mu yi abu baya nan ki kira shi gaya masa. Sau nawa ina kai ki clinic muna karɓar magani?" Ta yi shiru still kanta na kallon ƙasa. Ummi ta ce, "Talk now. How many times? Ya kira ni ɗazu yana ta faɗa na bar kin fita ke kaɗai. Ba Mustapha na ce ya kai ki ba? Shekara 17 a ce ba za ki iya zuwa karɓo common drugs ba? I still don't like yadda Abba yake treating ɗinki wallahi. Na yi magana har na gaji. Wallahi Abdul ya fi ki iya abubuwa. Ya dawo kamar shi ne gaba da ke. When will you change, Rafi'a, fi sabilillah?" Sai lokacin hawayen idonta ya sauko. Wallahi har zuciyarta ba wai ta faɗa wa Abba dan yayi faɗa ba ne. Bayan hannunta ta sa ta share hawayen idonta, sannan ta ɗago ta kalle ta ta ce, "I'm sorry and insha Allah I won't repeat such thing again." Ummi ta ce, "Better. Kin kira Anta Halima ne?" Ta ƙara turo baki ta ce, "Na kira ta ɗazu. Ni fa wallahi ki ce mata ta daina min zancen aure, in ba haka ba zan daina kiranta duka duka, kowa ma ya huta." Ummi ta ce, "To menene damuwanki da zancen auren? Wallahi ko da wasa na jikin daina kiranta. Banda shashanci irin naki, auren za a miki yanzu? Ki bi ta kawai a hankali." Rafi'a ta share guntun hawayenta ta ce, "Kuma har da cewa wai na fi son dangin Abba da ita. Ni meye ruwana da su banda gaisuwa da ya zama dole?" Ummi ta ce, "Ki daina mun hawaye. Dama ko ma me za ta faɗa you have to listen. Ita kaɗai nake da shi duk duniya. Bayan ni ba ku da wata uwar da ta wuce Anta Halima." A hankali ta ce, "I know, Ummi, but ni ba na son yadda Mommy take abu sometimes. Komai sai ta yi magana, haba." Ummi ta taɓa baki ta ce, And I ask you to cook, kika je kika nemi gado kika hau bacci ko?" Ta yatsuna fuska ta ce, "Zan yi yanzu." Ummi ta ce, It is impossible in jira sai kin gama baccin ki na jaraba kafin ki yi abinci. Na gama rice, ki je ki ƙara stew ɗin. And if you like, please let it burn." Daga haka Ummi ta miƙe ta ɗauka skirt ɗinta ta haura saman upstairs. Kicin ta wuce ta gauraya stew ɗin, sannan ta fito ta wuce upstairs zuwa ɗakinta. Hijabs ɗinta guda uku ta ɗauko, duk colour ɗaya, sannan ta sako. Abdul ta samu yana zaune yana cin banana. Ta ƙarasa kusan shi ta ce, "Abdul, please help me and wash my hijabs. Kaga gobe zan je school kuma Thursday akwai hadda." Ya juyo ya kalle ta. "Let me finish watching this match. I will wash it later." Ta shiga fuska ta ce, "Haba Abdul, kawai ka je ka zuba ruwa a washing machine ka sa liquid detergent shine sai an jima. That is all fa." Ya ce, "Anti, ban fa ce ba zan wanke miki ba. Wai ma me yasa baki sa an kai laundry ba?" Ta zaro ido ta ce, Da Mustapha sai yayi sai sati bai karɓo kayan ba, ni da ina son zuwa Islamiyya jiran shi zan yi. Just tell me idan ba za ka yi ba." Tashi yayi ya karɓa hijabs ɗin yana kallon ta yace, "It's that all?" Ta bashi light hug ta ce, "Thank you, dan ƙanina mai kama da Mommy." Daga haka ta fashe da dariya. Ya ja tsaki ya ce, "Ni bana kama da ita, kiba ne kawai kamar ita." Bin bayan shi ta yi har backyard tana dariya ta ce, "Allah kuna kama." Ya ce, "That's what people said, amma ai ni bana faɗa irin na Mommy. Jiya fa da na kira ta, we spent more than one hour muna waya, duk kuma complain take min akan ki." A wani balcony da ke wajen ta zauna ta ce, "Na kira ta ai yau, ta dai faɗa kam. Ni dama idan ta gama umaranta ta dawo Najeriya ta wuce Bauchi mu huta." Abdul ya yi dariya ya ce, "Gidansa a nan," ya ce, "Gidansa a nan ki ce su wuce Bauchi?" Ta taɓa baki ta ce, "To gidanta kam sai bayan wata wata za rinka zuwa." Haka suka yi ta hirar Mommy har kayan ya gama turning ya tsaya. Ta kalli Abdul ta ce, "Don Allah ka yi spinning." Abdul ya ce, "Komai zan miki ne wai?" Ta ce, "Please, kaga Salma Umar kaninta har nails ɗinta yake yanke mata idan ya yi tsayi. Ka gani ma ya yi tsayi, zaka yanke min ko Abdul ɗina?" Murmushi ya yi ya tashi ya fara kwashe hijabs ɗin. Duk duniya bayan abbansu da umminsu Ba wanda yake so sai lovely sister ɗin shi. He hates seeing her crying. He hates seeing her unhappy. Duk wani abu a duniyar nan da zai yi turning ɗinta upside down baya son sa. Wani lokacin ji yake ina ma larurar da Allah ya ɗora mata ya dawo kan shi. Ji yayi kawai ta tashi a birgice ta juyo tana kallon, ya juyo yana kallon ta yace, "What's that, aunty?" Kamar za ta hauka tana kallon shi tace, "Oh my God, it is burnt, I know. Allah na manta da shi." Da raka ta zura da gudu ta yi hanyar kicin. Abdul ya bi ta da kallo yana kyalkyala dariya. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon shiri. Ta kwara kullum Zara Finki.